Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Lafiya dai?
Yawwa, jikina duk ya rarake.
Bari ɗan je na samu miki ɗan farantin da za a ɗan ɗora kai sai mu ɗan tattauna. Ga faranti.
Hello?
Subhanallah. Raliya, ko dai ba waɗanda siya suka bani ba ne.
Menene shi ne mana?
Ya zan ganta buɗe buɗe ba komai a ciki sai ka shi ƙwaya ɗaya.
Na cinye duka.
Ba gidan gidan bare te mai hattara matasa a san irin matan da za a aura ba auren gaggawa ba.
Kai fa ango ne fa, haka ba za ka kasa shiga da kaji ba. A ce wai kana jin yunwa da safen nan?
To, umma ai kaji na ga ai da daddare ne ko? Kuma yanzu aikin ga an kwana ɗaya kuma ƙoshin jiya ai ba hana yunwa yau.
Ta ya za a yi in banda ka maida ni mahaukaciya ina magana kuma ka dinga cewa wai wasa nake yi.
Usama ne ai muke tare da shi ya zo dama da yake lokacin da aka yi biki baya nan to shine ya zo ya ganki.
Ba Usama ba ko sandalo ne wannan matsalar kuci ba abin da ya shafe ni da wannan.
Usama, kar ka damu ba.
Gani gaka ka wanke min kaya kar ka min jiƙa-jiƙa. Ya na ga baka sunkuya ba.
Kai da kake da aure me ya haɗa ka da wanke wata rigar bacci kuma?
Ali na nan gidan malam mun taɓa sa shi wanki. Ni fa nake wanke masa kaya har na yanke da reza a nan malam.
Kuma ni abin da ya bata min rai yana ta ƙoƙarin ɓoye laifinta wai kan in gane. Wai ma ina masa magana wai je ki je ki je ki in ma wata magana ce in na zo gida ma yi. Ni sai na fahimci ma umma kamar korata ma yake a gidan nasa.
Malam, ko dai in je gidan ne kawai.
A'a. Wannan shirin zai dinga zuwa muku a tashoshin YouTube masu suna Hausa TV 24 da Altarif TV da kuma Ali Dadi Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Amanar so akan damka ga wanda ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance.
Yayi ina yini?
Lafiya.
Sannu.
Yawwa sannu.
Zan ɗau jakata.
Wanda ya yo kadar ya da ya amana shi ya yo dace. Tsira tukwici mai roɗe-roɗe mai zane. Amanar so.
Wai dama nan wajen kika taho?
Eh, nan na zo.
So ba a ɓoye shi a yi furici ba a kinuni ba. Amanar so.
Ya fi ni
Wai me haka ne? Me haɗin ka da ita?
Wannan ai ƙanwata ce ai.
Kamar ya ganwaka. Ta ina?
Ƙanwata Suwaiba.
Suwaiba. To ni a gaba santa ba.
Alhaji Ali kenan. Sanin ne bata kama ka santa din ba ne. Yawwa, wai ya zancen mutuniyar ne? Ta yaya aka yi ka san mata aure ce? Tambayawa kai ka gani ko kuma da mijin nata suka zo?
Tabbas ta zo da mijinta, duk da dai ni ban gan shi ba. Amma dukkanin alamu sun tabbatar da cewa matar aure ce. Kuma abin da zai burge ka, duk wannan neman aikin da take yi, duk tana fafutuka ne don ta taimaka mijinta.
Saboda shi mijin ba shi da sana'a kuma bai yi karatu ba. Ita kuma Allah ya sa ta yi ilimi, shine take so ta yi abin da ta taimaki mijin. Wannan abin ma ya ƙarfafa na ji ma ya kamata lallai lallai na ba ta kariya.
Wai dama har yanzu ana samun irin waɗannan matan?
Gashi ko ka gani? Wato wani abu ma da na ji daɗi gane cewar ita so take ta rayu da mijinta ta ba shi kariya.
Kai ne da kanka? Ai da ka kira ni da na zo, kuma waya na a kunne ban ga kiran ka ba.
A ba komai, dama ban kira ki ba gaskiya. Na zaɓi in shigo da kaina ne saboda magana da za mu yi da ke tana da muhimmanci.
Allah ya sa ba akan kuɗin nan ba ne Alhaji. Na Allah ka yi haƙuri, wallahi mijina ne har yanzu bai samu aiki ba. Amma insha Allah da zarar ya samu zan kawo kuɗin nan. Sannan ina neman wata alfarma. Dan Allah a ƙara adadin kuɗin nan albashi na wanda aka ce za a rinka cirewa duk wata.
To gaskiyar magana akan kuɗin ne, amma kuma ba irin yadda kike tsammani ba. Na yi duba da cewa a matsayinki na ma'aikaciyar da kika fara kuma kin ga ba a ma kai ga biyan ki albashi ba. Ga ki kuma kin ga kina amarya, na sa ku hidindimu da yawa. A ce za a fara cire miki albashi a karon farko, ana cire wani abu don biyan bashi zai iya ba ku matsala. Kuma ga bayanin da kika sake ambatawa na cewa har yanzu mijinki bai sami irin abin yi ba. To a wannan watan muke yin zakka ta dukiya da Allah ya bayar, to sai na saki cikin jerin waɗanda za a ba wa zakka. So da haka na yi lissafin abin da kika ranta za a cire a ciki, ragowar kuma sai a baki sai ku ɗan ƙara sayan wasu abubuwa. To shi sa na ce gwara in zo in same ki mu yi magana ni da ke saboda ba magana ce da za a ce zo kaza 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 kaza.
Na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya. Na gode, na gode sosai.
Me na godiya a ciki? Ita zakka hakki ne na dukiya kuma shari'a ce ta tanadi haka. Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amura da ya wajabta mana na zahiri a shika-shikai na musulunci har da zakka a ciki. Saboda haka wajibi ne duk wanda Allah ya ba dukiya sai ya biya ta. Kuma ba na abin burgewa ba ne idan ka ɗauki zakka ka bayar saboda neman zaman lafiya ne. Kuma menene lissafin fa ba wani abin tashi hankali ba ne. Sai dukiyarka ta shekara ba tare da ta samu matsala ba. Har ka ci riba aka ce ka kasa adadin abin da kake da shi a matsayin jari kaso 40 ka ɗauki ɗaya ka bayar. To me kuma abin damuwa a ciki?
Ina godiya sosai, Allah ya ƙara arziki. Na gode sosai. Allah ya ji ƙan mahaifa.
To amin, ke ma Allah ya ji ƙan naki iyayen, Allah ya raba ku da su lafiya. So saboda haka ki turo da account number ɗinki sai na tura miki ragowar adadin abin da ya Ranar na fara rabon zakka, don haka ma na ɗauki wani kaso na bata tunda bata fara aiki a ƙarƙashina ba, balantana ma a ce ko ga wani zance ga magana. Amma na bata ne da sigar rance. Amma ka san me yasa ne haka?
A'a.
Dalili shine kaga ita ce ta ƙoƙari take ta fafutuka. Kada mijinta ya sakankance ya ji cewar tana da dama da za ta iya samun kuɗi a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Ka san wasu mazan.
Tabbas.
Sai ya cutar da ita, ka ga shi ya miƙe ƙafa ba zai iya yin komai ba. Wannan dalilin yasa na bata kuɗin na ce mata rance domin ta tallafi gida da sauran abubuwa idan al'amura suka warware. Kaga lokacin da mijinta shi kuma ya ƙoƙari ya samo da wani abu na gumin kansa. Idan har ya bata ta kaga falillahi alhamdu. Lokaci sai a ga mata a ce dama kuɗinta ne na zakka aka bata kyauta, ko ba haka ba? Saboda wasu matan gurin irin wannan buƙace-buƙacen suke samun mishkila, ake samun rayuwarsu take zama wata iri.
Gaskiya ne. Amma fa Alhaji Ali ka bani mamaki. Kuma gaskiya ka yi ƙoƙari. Haka ake so. Wannan taimakon da kai mata. Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal.
Ta gaskiya ne.
Ta cancanci a bata ne. Zakka ai ba wani abin burgewa ba ce. Hakki ne na Allah ko ba hakkin dukiya ne, dole a fitar.
To.
Eh.
To shikenan. To yanzu bayan ita kuma fa?
Zan yi magana. Ni ce.
Hoton nan ya yi kyau.
Sun yi kyau sosai, ba wata matsala.
Sosai sosai sun yi kyau, sun min yadda nake buƙata.
Kin ga yadda na jajjanyo hancin ki ko? Kin yi kyau sosai da sosai.
Lallai kam.
Ina jin saura na katin ko?
Eh, shi ne.
Shi ya rage. To. Kin ga dai alasa su ma sun yi kyau kamar.
Insha Allah ma ai ba ni da matsala da kai.
Check it.
Wow.
Masha Allah. Alhajin Allah.
Alaikum salam.
Yawa, barka da aiki. Yawwa. So yanzu ba kare bin da mu.
Komai yayi, na gode sosai.
Masha Allah.
Ashe yana nan.
Kin san shi ne?
Rannan na gan shi da yayana, abokin yayana ne sosai ma. Ranar da na zo hoto baka gansu tare ba?
Abokin yayanki ne kawai?
To me kake tunani bayan haka? Bayan abokin yaya me zai kasance?
A'a, sai kin fito, ban ce komai ba. Thank you.
To shi kenan, bari a je da shi.
Yawa, to sai kin fito. Aham. Bari nan. Okay, kin fito sai ki ɗauka ba? Ba da barin ƙara wannan aiki. Hai alhajin Allah. Can kun rufe, nan ma sai a rufe mana Alaji. Ba komai. Gidan ka zo wallahi.
Ok, wannan ba matsala ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ok, so za mu yi magana. Ina gidan hoto na. Ok.
Ai gida ki.
To ba damuwa. Insha Allah za mu yi magana later. Na gode sosai.
Ina yini?
Lafiya lau. Tashi ki zauna. Yau gaisuwar ta musamman aka min kenan ko? Ba irin ta baya ba.
Ban san waye kai a wancan lokacin ba shi yasa. Amma yanzu kaga ai gaisuwar ta zama ta musamman da na san wane kai.
To yanzu waye ne?
Yaya Aliyu.
Wa ya gaya miki sunana?
Har hirar da kuka yi gaba ɗaya Yaya Saifullahi ya gaya mu. Kana tunanin ba zai faɗan ba.
Ya ce miki me?
Komai ma ya faɗa mu.
Ba za ki gaya min ba.
A'a, gaskiya zan faɗa amma bai bani izini ba. Ana kiran sallah, zan tafi.
Shikenan. Allah ya kiyaye hanya.
Sai an jima.
To ki gaida gida Suwaiba.
Gidan zai ji.
Akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so,
Kuma
amanar so, amanar so,
bayan nan
amanar so.
na kuma samun kaina a cikin soyayya, domin yanzu ma haka a cikinta nake. Sai dai kawai ina fuskantar barazana.
To, me yasa? Haba yaya, ai ka fi ƙarfin haka. Ka fi ƙarfin haka. Ba na tunanin akwai wata mace da za ka ji kana son ta, ita ta ji ba ta son ka ba. Ba wannan macen.
Me ya tabbatar miki da cewa idan na kai kukana za a share min hawayena a duk inda na je?
Sosai ma kuwa, kai ma ka san da haka.
Me ya baki ƙarfin gwiwa gaya min haka?
Amma dai yaya, gaskiya ya kamata in ma dai akwai ta ɗin ma ka je ka gaya mata.
To shikenan, Allah waɗi barki. Ba haka kika faɗa faɗa zu?
Ka ce ka fara koya da wuri.
Allah ya sa mu dace.
To, sai dai fa abu na gaba. In har kina so karatun da muke yi ya miki amfani, dole ke ce za ki dinga zuwa ɗakina ina koya miki, ba wai ni ne zan dinga zuwa ɗakin ki ina koya miki ba. Domin shi karatu mafi albarka, ko kuma in ce mafi alheri, zuwa ake a nemo shi duk inda yake. Malamanmu sun sha gaya mana cewa shi ilimi binsa ake a nemo shi, ba wai shi ne yake bin mutum ba. To muddin in har kina so ki samu abin da kike so cikakke, dole sai dai ki dinga bina. Sannan kuma abu na ƙarshe shi ne, Kin san dai makarantar aka ce biyan kuɗi ake ko? To ke ba sai kin biya ni ba, domin kin biya ni da soyayyarki.
To na gode sosai. Sakallahu khairan.
Shukran.
Kar ka damu. Zan dinga zuwa daga yau. Zan dinga zuwa har ɗakin ka. Ba sai ka ƙara zuwa gona ba. Saboda ai ni ce da riban abin da muke yi ko? Kaga ko ai dole ƙafa guda su dinga zuwa.
Gaskiya ne, na gode.
To shi ke bye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Me nake shirin ji ne? Kunne na ku gaskiya ake gaya mu? Kai! Wa iyazu billahi. Lalle baba bai samu zama lafiya ba a cikin gidan nan. Ka haɗa min taraliya a cikin gida, bari yanzu in kwala masa kira ko me yake ya bari ya zo ya same ni.
Ya.
Ah, ina wuni Jibo?
Lafiya lau Jaru.
Ya kake, ya aikin kuma?
Alhamdulillah. Tashi to.
Da har na ji tsoro wallahi, amma da na waiga na ganka duk tsoron suka tafi. Kuma na ganka a firgice, ina za ka je ne haka?
Dama guga na siyo miki. Sabida ba na so in kin je ɗiban ruwa, ki riƙa jira sai wani ya ɗiba sannan ya baki. Domin ba na so kina daɗewa a wajen ɗiban ruwa.
Lalle, yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na, kuma lalle akwai amanar so a tsakaninmu. Kuma ko da ka tafi birni, na san ba za ka daina tunanina ba.
Ƙwarai da gaske. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, kamar da kika faɗa na riƙe amanar so.
To, na gode. Za ka jira ni in je in ɗebo ruwan ne in dawo maka koko?
A'a, Jaru, ai ga baki ɗaya gugan ke na siyowa. Naki ne halak malak, na siyo miki ne domin in kin je ɗiban ruwan ki riƙa ɗiba da guganki ba sai kin jira wani ya ɗiba ya baki ba. Naki ne ai.
Na gode sosai, amma ni ina jin kunyan in tafi da shi gida, in ce kai ka siyo min.
To, ai, kin san abin da nake so da ke? To ko kin ɗibi ruwan dai, ki bar shi a rijiyan, kin gane? Kowa ya rinka zuwa yana ɗiba, amma ni dai abin da nake so a tabbatar da cewar gugan guganki ne.
Na gode sosai. Bara na je na ɗebo ruwa.
To, ko in zo in ɗan raka ki?
A'a, ka bari zuwa dare sai ka zo muyi hira.
To shikenan Jaru.
Sai an jima.
To shikenan.
Gara da Allah ya kawo ka, sai ka zauna a zaune domin an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Umma, wai me yake faruwa a gidan nan ne?
Ai yanzu zaka ji ga su nan munafukan Allah su gaya maka da bakinsu abin da na ji na kuma gani da idanuna.
Umma, wai ya haka ne? Me yake shirin faɗa ne?
Kai, ashe baka da hankali? Umman kake wa irin wannan tambayar?
Yaya kai haƙuri don Allah. Na san ba abin da ya so ya faɗa ba kenan. Na san ba abin da ya so ya faɗa ba kenan. Kawai maganan ya suɓuce masa ne.
Rufe min baki!
Ita ce babbar algungumar. Yanzu ke hakkina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Umma, ina neman izininki ki bani dama in tambaye su da kaina.
Ai ga ka ga su nan.
Zulaiha, tun zuwanki gidan nan al'amara sun canja ba kamar lokutan baya ba. Na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewa na tallafa rayuwar mu gabaki ɗaya da ni da mahaifiyata da ɗan uwana da ke. Amma na lura da cewa al'amuran suna nema su canja zani. Ma'ana abin da nake shirin yi kamar zai yi wahala. Kai kuma Zaidu, ina ta haƙuri da kai tsawon lokuta. Amma na lura da cewa kamar baka ɗauki irin saitin da nake tunanin za ka ɗauka ba. Abin da kuma ya tabbatar min da haka, ganin Umma a wannan yanayin ya sa na san cewa lalle wani babban al'amari ya faru a cikin gidan nan, wanda kuma dole kana daga cikin sila da ta sanya hakan take faruwa a cikin gidan. Da haka dole ne yanzu in yi wa tufkar nan hanci. Zulaiha, tun lokacin da na ɗauko ki na taho da ke, kin bani labarin tarihin rayuwarki iya daidai gwargwadon abin da na ji. Kuma bayan zuwanki gidan nan, na yi tunanin Umma za ta tambaye ki ki ƙara gaya mata wani abu dangane da ke. To amma sai muka jinkirta don gudun kada a tayar miki da hankali. Saboda burinmu na cewar a kyautata rayuwarki a inganta ta, ki manta da matsalar da ta same ki a rayuwarki a baya, ki shimfiɗa sabuwar rayuwa. Amma na so ki sani, duk duniya ba ni da kamar mahaifiyata. Ba wani abu da nake da buƙata na farin ciki a duniya sama da uwata, da abin da zai taɓa mutuncinta ba zan karɓe shi ba. A dalilin faranta miki, idan har hankalin mahaifiyata zai tashi, ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. So da ladan da zan samu gurin kyautata miki bai kai ladan biyayya da zan yi wa mahaifiyata ba. Domin ita cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala da kansa shi ya man umarni. Don haka niyya da muka ɗauka da ni da su gabaki ɗaya, ina so ki ba mu labari dangane da rayuwarki wanda yake na baɗini wanda mu ba mu sani ba. Amma kar ki manta, na jima da gaya miki ba na lamuntar ƙarya. Ki faɗi iya gaskiya. Muna sauraron ki.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban.
Lafiya dai?
Yawwa, cikina duk ya rarike.
Bari ɗan je na samu miki ɗan farantin da za a ɗan ɗora a kai sai mu ɗan tattauna. Yawwa. Ga faranti.
Hello?
Subhanallah. Raliya, ko dai ba waɗanda siya suka bani ba ne.
Menene shi ne mana?
Ya zan ganta buɗe buɗe ba komai a ciki sai kashi ƙwaya ɗaya.
Na cinye duka.
Ba girin girin ba dai mai hattara matasa a san irin matan da za a aura ba auren gaggawa ba.
Kai fa ango ne fa. Haka ba za ka kasa shiga da kaji ba. A ce wai kana jin yunwa da safen nan?
To, Umma ai kaji na ga ai da daddare ne ko? Kuma yanzu aikin ga an kwana ɗaya kuma ƙoshin jiya ai ba hana yunwa yau.
Ta ya za a yi in banda ka maida ni mahaukaciya ina magana kuma ka dinga cewa wai wasa nake yi.
Usama ne ai muke tare da shi ya zo dama da yake lokacin da aka yi biki baya nan to shine ya zo ya ganki.
Ba Usama ba ko sandalo ne wannan matsalar ku ci ba abin da ya shafe ni da wannan.
Usama kar ka damu ba.
Gani gaka ka wanke min kaya kar ka min jiƙa-jiƙa. Ya na ga baka sunkuya ba.
Kai da kake da aure me ya haɗa ka da wanke wata rigar bacci kuma?
Ali na nan gidan malam mun taɓa sa shi wanki. Ni fa nake wanke masa kaya har na yanke da reza a nan malam.
Kuma ni abin da ya bata min rai yana ta ƙoƙarin ɓoye laifinta wai kan in gane. Wai ma ina masa magana wai je ki je ki je ki in ma wata magana ce in na zo gida ma yi. Ni sai na fahimci ma Umma kamar korata ma yake a gidan nasa.
Malam, ko dai in je gidan ne kawai.
A'a. Wannan shirin zai dinga zuwa muku a tashoshin YouTube masu suna Hausa TV 24 da Altarif TV da kuma Ali Dadi Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Labari aka bani cewa ba ka iya yin azumi, ga ka da rai da lafiya.
Haka kawai shikenan sai ka zo ka yi mun kuma takakkiya a gida?
Kawai ne, ibadar daga shekara sai shekara, duk falalar da ke cikinta.
To ba zan iya ba ne, ya zan yi? Ba ni da lafiya, ina fama da matsalar gyamban ciki, ulcer ce da ni.
To akwai abin da zan baka kai amfani da shi. Bana za ka yi azumin ka lafiya lafiya da yardar Allah.
Yi amfani da Consti Relax daga kamfanin BF Suma don magance cutar ulcer da dangoginta, ya ba ku damar yin azumin ku kalau. Ku yage guda ɗaya ku tsotse kafin ku yi sahur. Sannan da lokacin buɗe baki muna da Probio 3 don masu fama da matsalar rashin narkewar abinci da cushewar ciki. Ku dai ku ziyarci kamfanin BF Suma a kawo muku har gida a www.bfsumakano.com ko a lambar waya 08023045799 ko 08096827111. BF Su namu ba irin nasu ba ne.